Akwai wanda ya tambaya yanzu cewa ya ji na yi magana cewa ba a zuwa ran Juma'a. Ran Juma'a ana sallan nafila ne kawai an samu shiga masallaci. Wannan abu ne mai kyawu da nake so ku fahimta. Ran Juma'a idan liman ya hau mimbari, asali dai ran Juma'a in an zo masallacin Juma'a babu wata nafila da ake yi wadda dole sai an yi wasu raka'o'i guda biyu. Wannan ya shiga cikin tunanin mutane da yawa cewa ran Juma'a kafin sallar Juma'a ko wasu raka'o'i biyu da ake, babu su. Wayannan raka'o'in guda biyu tahiyatul masjid ne. Da Juma'a da Asabar da Alhamis da Laraba duk ɗaya ne. Duk wanda ya shiga masallaci, Annabi ya ce idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli raka'ataini, hatta yusalli raka'ataini. Duk wanda ya shiga masallaci kada ya zamna sai ya raka'o'i guda biyu. Wannan su ne, babu bambanci tsakanin Juma'a da Asabar da Alhamis da kowace rana. In ka zo ran Juma'a liman na bisa huɗuba, bisa mimbar yana huɗuba, in ka shiga masallaci dole sai ka yi ko ka shiga masallaci. Domin Annabi sai ya ga wani ya shigo masallaci ya ce an raka'a raka'ataini, ka raka'a biyu? Ya ce la, ya ce ban yi ba. Annabi ya ce qum farka raka'ataini, tashi ka yi wa'annan rakawoyin guda biyu. In kuma ka zo liman na huɗuba, wajen masallaci kake, in ka zo liman bai fara huɗuba ba wajen masallaci, in ka ga dama ka yi ko nawa ka ga dama. In ka ga dama ka shinhiɗa darduma ka kai zamne kawai, ba dole sai ka yi ba. Ko da liman bai hau minbari ba, ana zaman lafiya kawai. Ka zo baka samu cikin masallaci ba sai waje, in ka zo kana iya shinhiɗa darduma ka kai zaman ka. Yin su ma da cewa dole ne sai ka yi su sun koma bid'a, cewa dole sai ka yi su. In kuma ka iski liman ya hau minbari, to ba a yin su. Wannan in ka yi su ka saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda mai huɗuba, idan liman na huɗuba cewa aka yi mutum ya saurara, ba a cewa ya tashi ya yi nafila. Hukuncin ka in ka tashi wannan lokacin ka zo ana huɗuba kuma ka ce sai ka yi raka'a biyu kana wajen masallaci, kamar wanda a sahun farko ne sai an yi huɗuba, an fara huɗuba ya tashi ya ce zai wasu rakawoyi guda biyu. Haka ku kiyaye, musamman mutanen da ake koyi da su. Ni je masallacin Juma'a ko ana huɗuba ko ba huɗuba, in waje ni samu ba ni yi kawai, saboda ina so kawai wani ya zo ya tambayi misa baka yi ba, ko mutane na ganin su ce misa baka yi ba. Na.
Malamai suna cewa cin mimbari ɗaya masallaci suna cewa kan haraba.
Inda an masallaci, inda in ka taho ran Alhamis ko Juma'a za ka yi tahiyatul masjid kafin ka zauna kawai shine. Yanzu misali in nan haraban masallaci gobe ko jibi ka zo kana jiran wani, kana jiran Malam Sama'il ya ce ka jira shi nan, in zaka zauna nan kana cewa sai ka yi tahiyatul masjid, ya danganta in sai ka yi shine masallaci. Misali ana sallah da takalmi, amma mutane sun al'adanci in sun zo suna cire takalmin su in za su shigo masallaci. To duk wannan ana kula da shi. Ba a fakin masallaci, ba a kaza masallaci, duk wannan ana itikafi nan, in ka zo itikafi zaka zauna nan ka yi itikafi. Duk wa'annan abubuwan ake kula da su. Don haka yanzu ya danganta, akwai harabar wani masallaci da masallaci ne kawai, saboda an al'adanci komai hukuncin masallaci aka dabbaka mai. Akwai harabar wani masallaci da ba harabar masallaci ba ne, masu saye da saisuwa ma suna aza kayan su wurin suna saye da saisuwa, ba a saye da saisuwa cikin masallaci. Masu mutane nan suke aje takalman su, mutane suna shigowa da mashin din su ko motar su aje, sun ɗauke wurin parking. Kaga wannan ba masallaci ba ne. To wannan ba in ka zo wurin ba za ka yi ba.